A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haɗin mai jego. Wace ce mai jego a ƙasar Hausa? Ita ce matar da ta haihu, kuma Allah ya taimaka ta haihu lafiya, ba aiki aka yi mata ba, ita ce ta haihu da kanta. To bacin ta haihu, a gida take ko a asibiti? Me ya kamata a haɗa mata domin jinin jikinta ya dawo? Domin ta fitar da jini da yawa a cikin jikinta yayin haihuwa. To alhamdulillahi, a wannan ƙasashe namu na Hausa, musamman arewacin Najeriya da kuma inda Hausawa suka fi yawa, akwai ɗabi'a da al'ada da ake yi ta haihuwa, wadda ake hahaɗa sake-saki da wasu ganyayyaki a sa a cikin me ake kiranta, wato tukunya ko kwatarniya ne na da na ƙasa, a dafa ruwa sai ya tafasa, ya ƙara tafasa, ya juya sau uku. Sannan sai a ɗibe shi a je a zuba shi a takwarniya ko a abin wanka. Yarinya ta shiga cikin bayi a riƙa ɗiba wannan ruwa ana kwara mata, koko ana sa darbejiya ko wani abu makata ana tafkata da shi, wai saboda jijjinin jikinta da ya tattaru ya baje, sannan kuma saboda jikinta ya ƙarfi. To alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan kuma kuskure suke, Allah ya gafarta musu. An yi wannan a da. So yanzu abin an samu canjin yanayin rayuwa, so abin ya canza. Ko me ya canza shi? Shin abincin da mutanen da suke ci ake tafka musu wannan ruwan zafi, ake kwara musu wannan ruwan zafin, yake karɓar jikinsu, ba abin da yake samun su? Sinadaran abin da suke ci daban ne da irin namu. Dan mu yanzu duk wanda aka yi ma wannan ba sa ba, sai dai a kwashi ta kai ta asibiti. Duk da dai akwai masu yi har yanzu. A samu kujera ta katako ta abin ga ta wadda ake sassaƙawa ɗin nan, a gasa ta a wuta, a aje ta, a ɗauko yarinya a damɓara ta a ciki, tana ƙonewa, tana zumuɗi, tana zullo, ana ki zauna yar banza, ana so ki zauna, an ba haka ba za ki ɗanya menene menene. So abubuwa da dama sun gabata. So yanzu kuma an zo wani irin zamani na abubuwan da muke ci na gwangwani da na roba da waye da waye, sinadarai da chemical da waye da waye ya yawa. Wata yarinyar aka yi mata wannan ruwan zafin, wallahi in jinin ta yawo, wata daga nan ma za ta tafi lahira. To me ya kamata a yi ma mai jego? Ko me ya kamata ma a yi ma mai cikin kafin nan? Mun faɗa a baya, a riƙa samun zuma mai kyau da garin habba ana ba mai ciki tana sha. A riƙa samun kankana mai kyau a markaɗa ta, a riƙa ba mai ciki tana sha. A riƙa samun zogale, ana dafa zogalen. In an dafa shi, ruwan zogalen a riƙa ɗiba ana sa Peak Milk ana ba mai ciki tana sha. Za ta haihu cikin lafiya, yaron zai fito tas, sannan kuma ya zamanto an haihu duk jinin da zai fita insha Allahu ba ta da buƙatar wucewa sai an mata ƙarin jini. Ruwan zogale, kankana, zuma da habbatus sauda su ya kamata a ba mai ciki tana sha. Bayan ta haihu, me ya kamata a haɗa mata wanda ya kamata a tamar shi? Abin farko abin da mai jego take so idan ta haihu shine ka je ka samu kanumfari, masoro da citta da tafarnuwa. In aka samu wannan ababe sai a dake su, sai a samu kan tinkiya a babbake shi, a daddatsa shi, ko kuma a samu kaza ta gida ba agric ba, A yanka ta, a feɗe ta, a daddatsa ta, a wanke ko kan tinkiya ko kaza. A samu tukunya mai kyau a ɗora, a ɗauko wancan kanumfari, masoro, tafarnuwa da citta da aka daddaka su, a zo a ɗauko su a sa su a cikin wannan kan tinkiya ko kuma kaza. A samu manja, ba man gyaɗa ba, a zuba, a ɗora shi a wuta, a sa gishiri, kar a sa magi. Gishiri, kar a sa magi. Bacin an ɗora shi, a samu alayyahu. Alayyahu wannan da kuka sani, a wanke shi, a yayyanka shi, a haɗa shi da ɗanyen albasa, a yayyanka, a ɗauko a zuba a cikin wannan abu, a banka masa wuta. Ya awa 2 ko biyu da wani abu yana cin wuta. Kafin nan in akwai daddawa, a sa daddawar kalwa. Wallahi in ta haihu yau, gobe ku ba ta wannan ta sharɓa. Bayan kwana 2 a ƙare mata wannan haɗin ta sharɓa. Magana wani jini, ƙarin jini duk ya kau. Magana a je a ta tafka mata ruwan zafi duk ya kau. Sannan a samu ti, shayi mai kauri, a sa bombita, a sa milo da madara. Duk idan ta gama shan wannan farfesun, ta sha wannan kofi ɗaya. Sati ɗaya kafin suna, billahi lazi la ilaha illa huwa, za ku ga yadda za ta dawo. Da daddare inda hali, inda hali, ban ce wai duk mutane a ɗaya suke ba, wani yana da hali wani bai da shi. A samu shinkafa mai kyau a dafa ko dafa duka ko da miya, a sa ganye ko salad ko kabeji, a cika ganyen, a sa kayan miya, tumatir da a yayyanka, ta ɗirka da daddare. Ku gani jini bayan an tafka mata wannan ruwan sabon gaba. Yanzu an dawo da wannan duk wannan abubuwa. Abu aka kamata a siya masu ƙara jini, masu amfani. A samu apple da rana, apple, tuffa ƙwaya uku, a markaɗa su su zama ruwa su kauri, a bata ta sha. Billahi lazi za ku ga ikon Allah. Wani ababen guda uku aka ya isa. Ba sai an zo ana tafkatta ba, ana kwara mata ruwan zafi. Allah ya datar da mu. Idan kun ji, ku sanar da wasu su masu aikata. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma ina muku fatan alkhairi.